Wannan al'umma da suke gani ta Malam Abdul mai ɗimbin alheri ta gabas da yamma, kudu da arewa, ba ma a Kano ba, har Najeriya, kai har a Afirka. Wannan al'ummar za ta mara wanda ya yi mata adalci. Idan har wannan gwamnati ba ta mana adalci, ya zama Gandu ne zai mun shi ya gina kuma zai rushe. To wallahi Allah, daga ni har al'ummar take bibiya gare mu, za mu sake dawo gare shi idan har wannan ba za ta yi mana ba. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar ka tambaya, sunana Alhaji Bashir Dan Dago, ɗaya daga cikin mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano, kuma shugaba na Shu'ara'ul Kahfi, wato ƙungiyar masu yabo da ƙasidu na ɓangaren Ashabul Kahfi na Najeriya gabaki ɗaya. A cewa na ce a gaggauta sakin Malam Jabar ba, Jabar ba, a yi masa adalci, a kuma sani mu mun shiga Kwankwasiya ba 'yan siyasa ba ne mu. Mun shiga Kwankwasiya saboda kawai mu gabatar wato da damuwarmu na gwamnatin baya da abin da ta yi mana rashin adalci, don muna tsammanin wannan gwamnatin za ta yi mana adalci. Kuma ba alfahari ba, mutane suna gani kuma suna ji cewa akwai hotuna da bidiyo da ke yaɗuwa mana cewa shi kansa mai girma gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, da deputy ɗinsa, wato Kwamar Abdulsalam, sun halarci har makarantar mu muna nan, sun nemi wannan alfarmar tare da Malam Abdul ta jama'arsa, kuma ya yi musu alƙawari kuma ya cika. Saka me ya rage da ya faɗa musiba dalilin wayannan, kuma mu ga cewa ya za a warware matsala a kwanciyar hankali, sai muka shigo cikin jam'iyyar da niyyar mai maganin wancan matsalar da aka saka mu a ciki babu gaira babu dalili. To wannan abin da na yi magana a kansa kenan, ba wai a saki Malam Abdul ba, a yi a saki wa ko shari'a, inda shari'ar nan Malam Abdul Jabbar ne, shari'a ke tsakanin Malam Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano kuma su ne, ita ce wannan gwamnatin da muke ciki ta Kwankwasiya. To wannan kiran da ne cewa a yi adalci, abu a sakawa shari'a mara dan Malam Abdul Jabbar ya dawo cikin iyalinsa. Idan ma in ma wasu maganganu aka faɗa wannan ake masa shari aka daddatse karatunsa, to a wani ma ya fito ya faɗa haka ninkin ba ninkin haka, kuma an yarda akan haka yake, kuma aƙidar su ce.
Waye ya faɗi ninkin Abin da ya faɗa shi ya amsa shi ya Ya amsa laifin.
Shi amsa. Wannan jama'a su sun sani ai abin na faɗa, ba sai na ce kama sunan wannan cewa ba, amma mutum nawa ne wanda suka yi maganganu wato marasa daɗi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Wannan shi malamin namu yaƙi yake da wannan abin. Su ko suka fito suka tabbatar shi, suka ce eh, haka ne. Wannan shine.
Amma misali, gwamnatin Kano dama kafin ta ci kuna da yarjejeniya in ta ci za ta yi muku adalci ko makamancin haka?
Duk mutumin da ya je maka, ya je maka har gida, ya ce maka yana buƙatar ka zaɓe shi, ya san kana da amfani. Sai kuma ya zo ya ce ko da ba ku yarjejeniya ba, ballantana ma wanda duk ya ji bayanin Malam Abdul a wajen da suka lokacin suka je, ya faɗa cewa in wannan ba su in wani sun yi mana adalci, sai mu zaɓi wanda za su yi mana adalci. Saka wannan magana ta nuna cewa yana shi kansa yana tsammanin adalci tun kafin a kama shi ne fa. Yana tsammanin adalci ga wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, amma sai ga shi adalcin kamar za shi kamar za shi kuma ba a same shi ba. Wannan shine dalilin magana ta.
Ka ce ku ba ma 'yan siyasa ba ne, amma kun zaɓi ku shiga wannan jam'iyya saboda kuna da yaƙinin za a muku adalci.
Alhamdulillahi, yau zan faɗo ta magana wacce ba mutane ba su gane ta ba. Ni dan siyasa ne ta wata siga, amma da daɗewa. Ina ɗaya ga cikin wanda Malam Aminu Kano ya sa suka share ƙofar gidansa kafin rasuwarsa, dan karama ce ta siyasa ta Malam Aminu Kano. Ina yaro ina tare ina gidan saka ko ana kun kuɗi siyasa kenan, tunda na zauna a gidansa ta wasu sigogi. Wannan wani su ba su gane ba shi ɗan da yayi wannan ba. Saboda haka kuma alhamdulillah na zauna da Malam Shekarau tsawon lokaci, wato a matsayin uba nake ɗaukarsa, ba uba na siyasa ba. Saboda haka kaga na raɓe siyasa kenan, amma in fito in yi harkar siyasa ga daga har in yi waƙa ta siyasa, ban taɓa yin ta ba sai a gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Saboda me? Kwankwasiya na tsammanin za ta yi min adalcin da ya kamata ta yi min, kuma ta yi wa malami na adalcin ni ma an min, kuma shi ma an masa rashin adalcin.
Amma ba za a iya cewa za ku sa gwamnatin a tsaka mai wuya ba ne, tunda an riga ga hukunci can an riga an yi, kuma da ya zo ya samu wannan abin, idan kuka ce a yi adalci sai ya ce to adalci ta wace fuska, me kuke so ya muku?
Ai kana faɗa maka ɗazu, gwamnatin ai magana ce ba mu ce a saki malam ba, amma kowa ya san shari'a yanzu ana taɗe ta ne. Idan da dama ina da dama zan yi maganganu masu nauyi. Wannan maganin mun zauna tare da tsohon kwamishina na shari'a, Attorney General kenan, daidai da mun zauna tare da shi akan wani kitsin ya kai sau nawa.
Kuma mu daga bakinsa mun sha jin yana faɗin cewa wannan abin da Malam Abdul yake ciki, ba gwamnati ba ta da interest akan wani abu. Bayan mun ga abu ya cakuɗe, sai kaga anan mun yi zama kala kala kenan da jami'an gwamnati akan yadda a warware matsalar nan a cikin ruwan sanyi, amma abin ya gagara. Saka sai mun je kotu, sai mu ga canji akan abin, ko a ce ba za a kalubalanta ba, za a je a zauna don a faɗi gaskiya da gaskiya. In muka je sai mu waɗansu kuma su kalubalanta, sai mu ga abin ba daidai da muka alƙawarta za a yi ba.
Wato kuna zargin ita gwamnatin Kano ma kamar ta yi shakulatin bangaro da buƙatar naku ne, ko yaya?
To ba mu sani ba, shi yasa muke magana. Hausa suna cewa makaho baya gane kusa shi ba taɓa shi ba ko an abin ɗinsa ba. To lillahi billahi, mu dai mu da mu aka zaɓa wannan gwamnatin. Kuma ni Bashir ɗan Dago, kamar na faɗa, ina ɗaya daga cikin wanda na sa jan hula, har yanzu ban cire jan hula a kaina ba. Kaga haka ya nuna maka har yanzu Kwankwasiya nake. Ni ne kaɗai a cikin mawaƙan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya dinga yawon kamfen na neman Abba Kabiru su ya samu jihar Kano. Kuma alhamdulillahi har mun bari na ke hawa na yi waƙa in sauka.
To gashi lokaci yana ta tafiya.
Na'am.
Idan buƙatar ku bata biya ba ta adalcin da kuke kira, wani mataki za ku ɗauka?
Mataki guda ba ma fatarsa. Kamar na faɗa baya, mu muka fa wannan gwamnatin. Duk abin da aka fa da kai da hannunka a cikinsa, ba ka so ya rushe ko ya samu matsala ba. Saboda haka mu abin da muke kira ta kalle a kalle ba a kalle lamarin tukunna. In ba a kalle mu ba, matsayar mu ba mu da wata ta wuce mu haƙura, mu miƙa ƙoƙon bara mu ga waɗanda suke ganin su za su iya bana adalci. Wannan al'umma da suke gani ta Malam Abdul mai ɗimbin alheri ta gabas da yamma, kudu da arewa, ba ma a Kano ba, har Najeriya, kai har a Afirka. Wannan al'ummar za ta mara wanda ya yi mata adalci idan har wannan gwamnati ba ta mana adalci ba. Amma in muka yi sa'a, abin da muke so a zuciyarmu, sai gwamnatin ta yi mana adalci, to kuma za a ga ninkin ba ninkin na alherin abin da muka yi baya akan wanda za mu yi nan gaba.
Ko da ku Ganduje ne da mutum ya ce zai muku adalci, za ku yarda da shi?
Wallahi ko wanda ba Bahaushe ba ne, ba shi da alaƙa da Hausa, in ya dawo ya nuna mana zai gyara, ya ɓata mana, wallahi za mu bi shi. Ina baka tabbaci, ni aka fara kullewa kafin a kulle Malam Abdul akan wani aƙida, kuma wannan su ba su sani ba. Amma sai da gwamnatin baya ta sa aka kore ni daga ayyuka na kala uku. Ina aiki a gidan wani rediyo, ba na faɗa sunansa ba, aka ce kada a sake jin muryata. Ina tare da hukumar tace fina-finai sama da shekara 9 ina aiki tare da ita, aka kore ni. Ba ina da takardar ɗauka, amma ba ni takardar kora har yanzu, wanda ko kotu na je za ta iya bi min haƙƙina. Aka ce ba a buƙata ta a wajen. Ina da wurare da nake harkoki na wajen kala uku, duk sai da aka tarwatsa su. Sa'annan haka ba ta kai ba, aka kama na kulle ni, sai na kwana 4 a gidan fursu. Daga baya aka sami beli na fita. Wannan duk abin da aka yi gwamnatin ba ce ta min. Saboda me? Saboda na taɓa yan lelanta, shine ne wasu manganu akan malaman jihar Kano ba su adalci ba tun kama Malam Abdul aka yi wannan tsarewar, aka sako ni. To duk da haka, idan ya zama Gandu ne zai mun shi ya gina kuma zai rushe, to wallahi Allah, daga ni har al'ummar take bibiya gare mu, za mu sake dawo gare shi idan har wannan ba za ta yi mana ba. Wannan shine gaskiya. Ba kuma shi ba, ko a ce mutum ba harshen mu ɗaya ba, ba Haushi ba ne, inda ɗan Najeriya ne kuma zai tsaya takara, yana buƙatar Kano, wallahi muna da Kano gwargwadon abin da muke da ita. Ai an san mutanen mu.
Adalcin da kuke da yawan Malam Abdul Jabbar, kun kai kukan ku gaban shugaba Tinubu?
Ba mu kai ba, amma akwai sashin da ai duk sun je gurin. Wannan abin da ake magana shine gwamnatin Kano da Malam Abdul Jabbar, haka ake shari'a. Ba a ce federal gama ne da Malam Abdul Jabbar ko a ce ne a gwamnatin Kano ne ma, ba gwamnatin Kano da Malam Abdul Jabbar ake shari'a.
Amma ya sai dai idan aka ga kun fito kuna ta kaguwa akan ayo malam adalci, idan aka kalli girman kalaman da ake zargin sa da su na taɓa janibin ma'aiki, sai a ce ina kuke, kamar ina tunanin ku yake tafiya akan wancan kalamai da ya amsa cewa yayi?
To kamar kai yanzu baka taɓa sani ya ba da manzon Allah ba. Ai wannan siyasa wani abu ne da zo daga baya. Yanzu a iya tunaninka, Bashir ɗan da zai ma da na tashi tun ina ƙarami nake ba manzon Allah, Bashir ɗan da za a zauna a gabansa a ta zagin manzon Allah yana ji? Ba da wannan ka sanin mawaƙi ne ni mai na gwagwarmaya. Na taɓa gwamnati kala-kala a Najeriya, an kama ni, ba wannan ne kamu na farko da na faɗa maka ba. Ni ne a soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka taɓa ma'aiki in ji ka, kuma ba abin da nan baka raddi akai.
To kaga wannan hira ce irina irina suna nan, sha'irai ne, mawaƙan yabon annabi ne, masoya annabi ne, suna kusa da Malam Abdul, ai ta zagin manzon Allah suna ji, kai ka san ba daidai bane. Amma wanda suka taba manzon Allah suka yi zagin, gasu nan sun fito sun faɗa, sun ce su sun yadda iyayen annabi kaza ne, sun yadda abu kaza da abu kaza na kazanta ga annabi kaza ne, kuma an mara mu dan baran ce an abin ɗinsa ba, mara musu baya kai, tunda gasan suna yawo kamar da kowa yake yawo. Amma wanda shi cewa ya ce bai yadda annabi yana da kaza ba, shine aka mai masa ya zama cewa kaza din ma ya ce gaba ɗaya. Duk abin da Malam Abdul yake faɗa bai yadda cewa a kara annabi kazanta ba ne, akan haka ya samu abubuwansa. Amma yau ba hukunta wanda duk zai fito ya faɗi munanan maganganu akan manzo Allah irin wannan bugasan suna yawo da kafafunsu, amma shi ba shi da yancin yawo, a raba shi da iyalansa, an rufe masallatansa, kuma ana abin da aka dama.
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci. Ai sallama da masa.
To na godiya, Allah ya saka da alheri, kuma muna fatan alheri ga ita wannan gwamnatin da muke kai. Dai hanzu mu cire hula ba, amma in hali ya kama za mu cire, ba da muka yi ba, ba fita muka daga musulunci ba, mun cire hula mun riga insha Allah. Ina godiya.
AMC Hausa, hasken al'umma.